Kalirin waɗannan abubuwan. Yarinya ne fa na kira ta ne mata nasiha, ce baiwar Allah, kalle ki mutadayyina mutamassika, kamata yayi wanda zai aure ki ya zama kamar haka. Ta ce masha Allah malam ban shawara. Na ce wane ya kamata ya aure? Ta malam rabu da wannan, ba zan iya fama ba. Na ce menene? Ce ustazu Allah ba zan iya fama ba. Me take nufi? Goya shi za ta riƙa yi? Cefa ne za ta riƙa mashi? Na ce fassara man menene? Ce a malam ustazu wallahi ba zan iya ba. A Allah ba zai yiwu ba. Ka je ka auri ustazu kullum haza halalun wa haza haramun. Wanda ba ta iya ba haza halalun wa haza haramun. Da taftaru ala Allah al-kaziba kenan. Kun gano wannan da kyau? Wannan fa masu addini kenan. Wannan tana da sabati. Da tana abota da masu addini 100% in ma ba ustazu ba in ta ga wani amai zai sata. Lera waɗannan abubuwan. Ta nutsu da waɗancan fajiran take zama da su, ta gamsu, su ne nata. Ko zaman hira ku daina yi. A zaman fitina ba irin wannan zamantakewan. Allah ba a yi, ku bari kawai. Kaje kana zama kana mi, kana gulma. Duk ka gama nazarin littafanka ne da ake karatu a kai? Duk ka gama? Yanzu na san Litinin, Talata, Laraba duk an yi karatun Alfurqan ne a nan. Haka ne? Tsakaninka da Allah wannan karatun ka je kai nazarin shi? Tsakaninka da Allah ka fada da bincike a cikin ayoyi da hadisai da misalai da aka kawo a cikin littafin nan? Haka ke da lokacin zaka je kai wani shirmi? Ɗazu mun karanta hadisai guda biyu ko uku a cikin Riyadus Salihin. Tsakaninka da Allah ka je ka binciki sharhin su? Ayoyin nan da muke karantawa, ɗaya mun karanta cikin Suratul Isra, ɗaya mun karanta ta a Suratul Nisa'i, ka je ka bincike su? Wani ma bai ma fa haddace su bai fara jin su. Amma ana tashi zai je ya zauna kawai na gulma. Mun gano wannan? In ma aka zauna ba a ɗauko wane ko wance ko suwana an zaga an ci mutuncinsu ba, zai ga hiran bai daidai ba. Kuma an jima ya kira kanshi Ahlus sunna. Ta yaya za ka samu sabati? Ba ka same shi ba. Sai dai in ana samun sabati a wani waje kana da labari, amma kai ba za ka samu ba.